Wannan dai yana zuwa ne a daidai lokacin da al'ummar birnin na Magaji da ke jihar ta Zamfara ke bayyana cewa 'yan ta'addan sun yi awon gaba da mutum bakwai a cikin mutanensu waɗanda suka tadda su suna tsaka aiki a gona, wanda kuma daga nan ne ganin matan 'yan bindigan ke da wuya suka yi ram da su suma. Matasan yankin dai sun yi haka ne a ce wasu a matsayin martani bayan da 'yan bindigar suka sace musu mutum bakwai sadda suke aiki a gona 'yan uwansu. Sun kuma sha alwashin cewa ba za su saki 'yan bindigan ba har sai 'yan bindigan sun saka musu 'yan uwansu. Wani mazaunin ƙauyen dai ya bayyana cewa suna tsaka da juyayi sai ga wannan gaba da suka ɗauke ta dama ce ta gaske domin dai mai da martani akan abin da 'yan bindigan ke musu ta zo, wanda kuma a ce wasu da fatanyu da itatuwa a haka dai suka kame matan 'yan bindigar. Sai dai ya bayyana cewa har ya zuwa yanzu 'yan bindigar ba su tuntuɓe su ba. To amma dai suna da yaƙinin cewa ba za su saki matan 'yan bindigan ba duk kuwa da cewa ɗaya daga cikinsu ɗauke take da juna biyu har sai sun ga abin da zai ture wa buzu naɗi dangane da sakin 'yan uwan nasu. Ya ce 'yan bindigar dai sun kira matan nasu ne ta waya, a inda kuma suka nemi da su yi abin da ya kamata wajen ganin cewa an sake su domin kuwa suna cikin wani mawuyacin hali. Wani mazaunin yankin daban shi ma ya bayyana cewa suna tsaka da aiki ne a gona sai ga waɗancan matan 'yan bindiga sun taho. Ɗaya daga waɗanda 'yan bindiga suka sace har da mata guda biyu. Ba za su bar waɗannan mata ba sai an sako musu 'yan uwansu.
Mutum bakwai an kasata, amma Allah ya kuɓutar da mutum ɗaya ya dawo gida. Yanzu shidda suna hannunsu. Akwai namiji huɗu, akwai mace biyu. Ai abin da ya samu hita ce ake nema. Idan suka yi haka to ko dabbobin su aka riƙe suna bakar dan sun taɓa yi. Sun ka ɗauki mutanenmu sai ga dabbobinsu sun hacama, ko da an ka riƙe dabbobin sai suka bakar da mutanenmu an ka ba su dabbobinsu. To bisa ga haka ganin Allah ya kawo waɗannan mata na sai mutanenmu suka riƙe su cewa sai an baka mu mutum nan mu shidda sannan a ba su matansu.
Su kuma za su wuce ne sai mutane ne cap da su suka ce to ba za su wuce ba, za su sake su ba, dole duniya sai an kawo mu ƴan uwanmu da aka kama. Kuma namu na gare su, su kuma nasu na gare mu. Matan ƴan bindiga guda biyu ne, akwai wata mai juna biyu cikin su. Dan ma wayannan ƴan bindiga namu mu ai ba boyayi ba ne, an riga an san su. Tunda mutane ne wanda aka yi ta fulatayya da su, su ne suka dawo suka zama macutata gare mu, makiyan mu. Da yawa mun san su, sun san mu. Ba guda suka yi sun kira matan su da hannun mu da su sun kai waya, matan suka gaya musu cewa to don Allah su yi ƙoƙari a sako mutanen nan su a sake su don suna cikin yanayi, su ma suna son a taimaka ma rayuwarsu. Daga yan bindiga ba su ko namu ba, mu namu suna gare su, su kuma nasu suna gare mu. Sai a tafi haka din, tunda bai yiwa ya zan mu mu saki nasu, namu na gare su. A wannan bai zan ɗaukar doka da hannu ba, domin mi? Domin ita hukuma mu ta san muna mata biyayya. Wannan an riga an dangane mu ne, mun rasa ya za mu yi da rayuwar mu. Ka fita daji ba daɗi, ka dawo gida ba daɗi, ka yi kwanci ba daɗi. Duk gudun da haka ana biyar ka, to dole ne sai ka tsaya, tunda rayuwar nan dai guda ce, ka kare rayuwarka. An dai san mutanen nan, an san inda suke, ya kamata a yi maganin abun nan.
A halin yanzu dai kallo ya koma sama wai da shaho ya ɗauki giwa. Jihar Zamfara da ta shafa shekaru tana fama da rikice-rikicen 'yan bindiga. Tsohon gwamnan jihar Bello Matawallen Maradun, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi masa ƙaramin ministan tsaro. Da ma sai dai wasu na ganin cewa a halin yanzu wata dama ce a karo na biyu da gwamnan ya sake samu domin dai taka rawar da al'ummar jihar tasa ta Zamfara za su ce masa san barka.